Ya yunƙuro ya kalli wannan, ya ce wallahi baka nufi Allah ba. Ya ce don me za ka rinka ƙara turo wannan al'amarin a gidana? In alkhairi Umar ya ɗauka ya ishe ni da dangina gabaki ɗaya. Idan sharri Umar ya ɗauko ya ishe ni da dangina da gabaki ɗaya. Don Allah ku kai ta wani gidan, bana so. To ka duba irin yadda suke. Amma yau da yawa daga cikin musulminmu in ya muka samu dama ba ma irin wannan tunanin, ba ma tunanin me za mu je mu faɗa wa Ubangijinmu. Jiniyar da ake mana da abubuwan da ake mana da 'yan adawo lafiya da 'yan sai kayi su ruɗar da mu, mu rinƙa zaton kamar mu ne duniyar gabaki ɗaya. Sai ranar da ka bar mulki ka yi kuka da hawayenka, ka ka tafka asara wa mutanenka, ka ga baka yi wa abin da ya dace da addininka ba, kuma ranar ka sauka baka da ikon ka dawo. In kana so ka yo yuton ma ka gyara, ba za ka iya gyarawa ba. Ashe ya kamata dukkan wani musulmi da ya samu dama, kowace iri ce, kowane irin dama ne, ya gani me ya taimaki addininsa da shi. Alal akalli ko ba za ka taimaki addininka ba, to kada ka cikin kana daga cikin wanda za a taimakawa ka yi polisin da zai cutar da musulmi da 'yan uwanka musulmi. Wannan wajibi ne ga dukkan wani shugaba mai hankali, wajibi ne ga dukkan wani musulmi, in ɗan kasuwa ne shi, in manomi ne shi, in ma'aikaci ƙarami zuwa famanar sakatare, in ɗan siyasa ne daga kansila zuwa shugaban ƙasa, in manomi ko menene matsayinka, ka kula cewa me kai a tenuwarka, me kai a lokacin da Allah ya ara ma dama, lokacin da ake buga ma gangan kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. Akwai ranar da za a zo ba kai ne ba, ba kai ne ba. Akwai ranar da injiniya ta wuce ta ƙofa gidanka ka yi ritaya, sai jininka ya hau saboda ba kai ne a ciki ba. Kuma in ka duba a ofishinka, duk wanda ya shiga ofishin gwamnati zai ga hotuna, wannan daga 1990 zuwa 94, wannan daga 94 zuwa 98, wannan daga 8 zuwa 2000, wannan 27 zuwa kaza. Kai kuma sai a sa hotonka daga kaza to date, ana jiran rana a matsala ma a sa wani. Kuma duk kujerar da ka hau, wallahi kujera aski ce, sai ka sauka wani ya hau. Domin lokacin da ka hau kujera, kamar ka je wajen mai aski ne zai ma kwaskwas, kaga kana zuwa za a gyara ma, a taimake ka, ya fesa ma wani ruwa, ya sa ma yadi, a yi haka, ya fesa ma turare, amma yana gama yaya? To wallahi kujera aski ce, duk kujerar da ka hau sai ka sauka. To amma menene za ka yi alfahari da shi, ka yi murna da shi? A matsayina na ba addina na gudunmuwa da na zama ɗan sanda a waje kaza, na ma addini gudunmuwa da na zama sarkin kasuwa, na ba addini gudunmuwa da na zama sarkin manoma, na ba addini gudunmuwa da na zama shugaban ɗalibai, na ba addini gudunmuwa da na shiga cikin society kaza da kaza. Ko menene ka duba, malami kake a lakwal, a primary school, me ka ba da gudunmuwa a addini? Tarbiyyar yara akan matsayi, ka riƙe aikinka da amana a matsayinka na musulmi, kuma ka ba da koyi. A matsayina na malamin makaranta, ko a firamare nake aiki, ina tunanin wata gudunmuwa zan ba waɗannan yaran da suke tasowa. Ai na malamin secondary, haka malamin university, duk wata institute, duk wata babban makaranta, to wannan malami, haka duk wani ma'aikaci a ofis ɗinsa, haka duk wani wanda yake da wata sulɓa, wata dama, farko abin da za ka fara dubawa, me ka taimaki addininka da musulmi. Amma in baka yi ba, wallahi tunatarwa ne mu, matsalar ka ce. Wani ya zata ai ana ta faɗa addinin nan, wani da ka fara tunanin a taimaki addini, me yake zuwa kansa? Malaman nan so suke mu ɗauko kuɗi mai ta kawowa masallaci, so suke mu musu kaza. A ba ma so ka kawo kuɗi masallaci. Ba wani malamin Ahlus sunna inda muke buga ƙirji mu faɗa wanda yake zaman banza. Yasa duk mafi yawa daga cikin mu daktoci ne masu masters, muna da aikin yi, muna da aikin yi. Ba dan karantar da al'umma ba, taimaka ma al'umma, wa'azi da faɗakarwa wani aiki ne na annabawa da muke so mu kwanzanci Allah da shi. Wallahi da mun zauna a gidanmu lami lafiya. Amma mun san hanyar da muka ɗauka hanya ce mai wahala.
Hanya ce mai 'yan adawa, hanya ce masu neman wanda za su gama da mu suna da yawa. Kuma an faɗa mana tun farko kafin a aiko da aka yi wahayin nan, wanda jiya malam ya duk muka karanto, da ya zo na Aisha, na Khadija kai ta ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wajen Waraka, ya faɗi ƙa'ida wanda duk mun santa kafin mu shiga wannan lamarin. Lokacin da ya ce ina ma ina nan, ina ma da saurin ƙarfi na in taimake ka lokacin da mutanenka za su kore ka, ya ce awa mukhrijiyahum. Manzo Allah ya mamaki, ya ce yanzu mutanen Makka wanda suke ce mun amin, wanda suke ce mun mutumin kirki, mai amana, mai adalci, wanda duk Makka ba wanda ake buga misali iri na, kuma a ce sun kore ni, akwai abun mamaki. Ina da siƙa a garin da na taso waɗanda sun yarda da komai nawa, marhaban bi amin, in sun ganni duk abin da nazartar in ana saɓani an yarda, amma in kai marhalar da za su kore ni daga garinmu, wannan ba zai yiwu ba. Sai Waraka ya bashi wata ƙa'ida wanda dukkan mu kafin mu shiga wannan harkar mun santa. Yace ma ja'a rajulun bi misli ma ji'ita bihi illa udiya. Wannan ita ce ƙa'ida ta ƙarshe. Ba wani mutum da ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi ba face amma adawa. Daka in kana malami kake zaton wai ka zauna kana tsoro ko ba za a ma adawa ba, ko ba za a ɗaure ka ba, ko ba za a harbe ka da bullet ba, ko ba za a tafiyar da kai ba, to ka koma gida ka ci abincin ka, kai kwanciyarka, kai ma ka zamanto kawai mamu. Domin ka'idar ita ce ba wanda zai zo ya ce abu Allah, a yi daidai, a yi gaskiya, face an mar adawa. Wannan ita ce ka'ida. Da haka ashe wannan harka ce ta bisiya, ta sadaukarwa, harka ce ta faɗa ma al'umma gaskiya. Al'umman nan talakawansu da shugabanninsu da sarakansu da masu kuɗinsu. Al'umman nan duk wanda ya kira kansa musulmi ya ce wane wane yana cikin rijistar musulmi, sai mun jawo ma aya, mun jawo ma hadisi. In ka fita ka koma Patrick ko Jacob, shikenan ka hutar da mu. Amma kana Muhammadu, kana Usman, kana Abubakar, kana ta yaya ba za mu faɗa ma gaskiya ba? Saboda kai da kanka ka yarda musulmi ne kai, ka yarda al-istislamu lillah, ka miƙa wuyanka ga Allah, kake sallah, kake azumi, to yanzu dole ne a faɗa ma abin da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Laka ya ƴan uwa musulmi, wajibi ne mu zamanto addinin nan yana da ƙima a zukatanmu. Addinin nan muna kokaka ce sai malami, sai addini, so duk inda kake, in ɗan kasuwa ne kai a shagonka, wata gudunmuwa ka ba musulunci. Duk halin in a ma'aikacin gwamnati ne, wata gudunmuwa ka ba musulunci. Wallahi kan mu ɗauka sai malami ko ɗan agaji ko wanda ya ce shi yana da alaƙa da shugaban ƙungiya ko yake da alaƙa, shi kaɗai zai ba addini musulmi aiki. Kowa wajibi ne akan dukkan wani wanda yake amsan musulunci. Duk wanda yake ya zamanto ya toshewa musulmi wata kafa. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi 'yan ziran daku ne wanda suke tarewa musulunci bodarsa ta ko'ina, kowa da inda ya toshe, duk inda ka samu kanka wakilin musulunci ne. Shi yasa a cikin addu'o'in da aka ce ayi, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Muna addu'a kullum mu ce ya Allah, kada ka sanya mu mu zama fitina ga kafirai. Wai me fitina ga kafirai? Kafiri ya kalle ka ya ce to cin hancin ne da shi ake yana musulmi, algush din da shi ake, giyar da shi muke sha, matan da shi muke nema, cacar da shi muke, duk wani haragado na algush da hayaniya da ƙarin kuɗi a kasuwa da cutan mutane ko a ofis da ƙara zero da cinye kuɗin mutane da shi muke. Wai kuma sai an kira sallah ya ce Allahu akbar, ni ai musulmi ne zan tafi sallah. Me bambancin ka da arne? Ka zama fitina. Da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi in suka kalli rayuwarmu sai su rasa me bambanci. Bambanci da mu da su kawai an kira sallah mun tafi masallaci, Lahadi ta yi sun tafi coci, shikenan ka zama fitina ga kafirai. Me bambanci? Giyar da kai ake kurɗiya su masu kurɗi, algush ɗin zina ɗin wajen rawa, zina yadda yake ɗaukar karuwai da mata ya yi zina da su, ya yi fasikanci da su ake yi. Wani ma Tozarcin ma wani abin da musulmi suke yi, kafiran ba sa yi. Hatta kafiri ya ga wannan ɗan luwaɗi ne yana mamaki, amma wani yana sallah yana azumi, luwaɗi yake. Cin naman mutane yake zuwa a zauna da shi, tsafi yake, bin boka yake, ko duk wani abu na in dai zai samu duniya to kowace hanya ne zai bi. To me bambancin ka da kafiri? Duniyan musulmi fa, duk musulmi duniyarsu a tafin hannunsu take. Wallahi duk wanda ya sanya duniya a zuciyarsa ya gama. Duniyan nan a tafin hannunka take, domin ka riga ka yi imani da tana da ƙima, da duniyan nan tana da daraja. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kafiri ko makwarran ruwa guda ɗaya ya kwankwaɗi ruwa ba zai yi ba, amma saboda aikin banza ce, ba ta da wani amfani. A nan za ka samu, a nan za ka bari. Shekaru nawa suke a duniya? In Allah ya baka komai, ya haɗa ma duk dukiyar duniya, kana yawo a five stars hotel a duniya, kana yawo beach beach na duniya, duk abubuwan da ke akwai shekaru ko baka mutu ba, dole sai an yi ɗayan biyu, ko dukiyar ta tafi ta ƙyale ka, ko kai ka tafi ka batta, ko kana nan Allah ya ɗora ma ciwon siga, ya ɗora ma hawan jini, ya ɗora ma shanyewa ɓarin jiki, ya ɗora ma bala'i kala-kala, kana kallo ana cin duniyar da tsinke babu kai. Duniya kenan a tafin hannu take. Me nike nufi da tafin hannu da take? Duk abin da zai kai ka sai ka saɓa Allah za ka samu duniya, to duniya ba ta kai wannan darajar ba. Duk kauce hanya da za ka yi don ka samu duniya, ka yi tunani ba ta da ƙimar wannan. Abu mai ƙima a wajenka shine aljanna da hanyarta. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna mai tsada ce, sil'al Allah mai tsada ce. Mece ce hajar Allah? Ya ce ita ce aljanna. Da haka ashe musulmi mai manufa, musulmi mai tunani, musulmi mai kishin addini, musulmi wanda ya tsaya akan turba ta addini, wannan musulmin shi muke buƙata a yau. Musulmin da yake wakiltar musulunci a duk inda yake, ko kyamaraman ɗin ne, ko menene, ko mai gadi ne, ko mai shara ne, ya kiyaye addini, ya tsare addinin, sai yana ba da misali ana cewa ban taɓa ganin mai amana irin wane ba. Ha, wane alhamdulillahi. Ana tambaya menene wai yasa kake wannan ɗabi'un ko yanke yabanka? Da na zama Ahlus sunna. Hadisan manzon Allah ne suka maida ni haka, ayoyin alkur'ani ne suka maida ni haka, karatuttukan malamai ne suka maida ni haka. Na zamanto mai gaskiya, na zamanto mai amana, na zamanto mai haƙuri, na zamanto mai juriya, na zamanto mai kunya, na zamanto mai san alkhairi, na zamanto mai sauke dukkan wani haƙƙi da ya rataya a kaina. Mata na ba sa kuka, saboda na san in ina da dama in ciyar da su dankalin turawa, in ciyar da su kaji, na musu ƙwauro, na ba su masara da tafashi kaɗa, to lahira sallata da azumi na za a ba su. Da haka kai in yi wannan asarar, bari in kula da su. Maƙotana suna haba-haba da ni, Allah Allah ake a ganni, dan na san manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, ya ce wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, har sau uku. Aka ce wane? Aka ce duk wanda makocinsa yake ɗarɗar da shi, yake ce a'a wane kakku taɓa shi da ƴaƴansa, a'a ni kakku haɗa ni da wane, so nake a zauna lafiya. Duk wanda makocinsa suke taka tsantsan ɗarɗar da sharrinsa, manzo Allah ya ce wallahi bai imani ba. Musulmin da yake ƙoƙarin sauke dukkan haƙoƙin da yake kansa, haƙoƙin iyayensa, musulmin da ya san balu na uba, ya san matsayi da mutuncin uwa, musulmin da in uwarsa ko babansa yana da rai ba zai taɓa ganin shi da abin ɗaukar ruwa ba bai ɗauko ba, wanda ko da ya shekara 40, ko da shi ne gwamna, in uwarsa tana nan zai je wani gidan ya kwaɓe babbar rigarsa, ya wanke mata tufafinta, ya goge, ya share. Ta ce a sa yara, ya ce a'a ya umma, so nake in yi da kaina in samu ladan uwa. Musulmin da duk abin da zai yi ya san mene wa yake da haƙƙi a kansa, da mai girman haƙƙi, da mai ƙaramin haƙƙi, da mai matsakaicin haƙƙi, ya tsaya ya tabbatar da shi. Wannan musulunci in muka zama haka, wallahi da shi za mu baƙantawa maƙiya musulunci na waje da na gida. Amma me yasa Aka fi ƙarfinmu, aka tsaro mana komai in ya taho daga wajen abna'ul qiradata wal khanazir, ƴaƴan birrai da aladu, komai aka kawo a kawo ƙasashen mu ya zauna. Saboda me? Sun fahimci mu ma musuluncin bai dame mu ba, a baki kawai muke faɗa. Amma inda musulunci ya dame mu, wallahi wani abun wallahi baka isa ka zo ƙasan musulmi ba ka ce za ka faɗe shi. Wata dokar ko biliyan nawa aka baka na daloli, wallahi baka isa ka kawo ta garurukan musulmi ba, saboda ka san musulmin nan sun san meye kiman musulunci. Kai kanka ba za ka anso ta ba domin kana tunanin Allahnka. Amma yayin da muka zamanto haka a zube, muka zamanto duniya ce a gabanmu, muka zamanto ba mu san irin wannan hukuk na Allah ba, babu da kishin addini, sai muka zama haka. Ashe kenan yanzu ƙalubalen da yake gabanmu, babban da abin da yake gabanmu, ya za mu gyara kanmu a matsayinmu na musulmi, kuma individual, ɗaiɗaikunmu. Kaka kalli wani, ƙyale gwamna, ƙyale shugaba, ƙyale kowa, kai ka fara kallon kanka, wai ni ɗin nan Abdulmuttalib me nake? Ya alaƙa ta da Ubangijina, ya alaƙa ta da iyayena, ya alaƙa ta da maƙotana, ya alaƙa ta wajen neman kuɗina, duk abin da zan ci a loma ta yaya yake zuwa, duk abin da zan yi mai naiwa addini na, ni na tanada nake so in gan shi a lahira. Ka fara wa kanka misali, kai karan kanka, kakka hango wani. In muka gyara ɗaiɗaikunmu, abu na gaba, ya gidaddajinmu, ya matata take, ya ‘ya'yana suke, shin na bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na umar wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Matana ta gane babban abin da ya fi kima da matsayi a wajena shine addini na. Ta san cewa za ta iya yin komai a duniya ta sha, ba ta yi girki ba a lokaci, kawai yanzu in ce lokaci ne ko a jirgin nan, ba ta yi kaza ba, ba ta yi kaza ba, duk ba matsala ba ne ba. Amma matsala ta san cewa ta taɓa addini, ta fita ba hijabi, ko ta ƙyale ‘ya'yana ‘yan mata sun fita ba shigan musulunci, to ta san tashin hankali, an sauko dala da Gwauron Dutse da ba zan iya ɗauka ba domin an taɓa Allah. Sallah a wajena ta san cewa ta fi komai muhimmanci. In zan fita da gidana in bar 10,000 ko jaka 30 ta kashe a ranar, ba za ta ga fitowar idona ba da ta da jijiyoyin wuyana fiye in zo ba ta yi sallah asuba ba. Ta fahimci wannan. ‘Ya'yana sun fahimta. Ni kaina ba zuwa nake in zauna a gida ba in zira kallon Arewa 24, in zira kallon fina-finai, in zuba kallon kaza da kaza, in zauna har in yi bacci 12 ina kallon sakarci. Sun san cewa baba yana da lokacin kallon darasin Sunna TV, yana da kallon darasin kaza, yana da karatun Alkur'ani da asuba da shi ake jam'i. In ya dawo karatun Alkur'ani yake buɗa ya karanta. ‘Ya'yan sun zamanto duk inda kai da su a masallaci, ka bi koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, murru abna'ukum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku umarci ƴaƴanku su yi sallah ƴan shekara 7. Duk ɗan shekara 7 a gidanka sallan nan da shi kake zuwa, da asuba da su kake zuwa. Sun kaiwa da kawowa, ba abin da suka saba da shi a je a dawo a lamarinsu sai masallaci. Zuciyarsa ta rataye da masallaci. Sun nasha'u fi ibadatillah, sun tashi a bautar Allah suna 'yan shekara 7. Wa dribuhum wa hum abna'u ash, ka dake su in kan sun kai 10. Duk wanda ya kai shekara 10 kana masallaci, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a cikin masallaci, haka za ka juyo kaga ina ƴaƴanka 'yan shekara 10 suna nan. Duk wanda baya nan, duk tausayin manzo sallallahu alaihi wasallam da jin kansa, amma ya ce wa dribuhum, ku dake su, domin sun taɓa Allah babu tausayi. Ka zo ka zane su a gida, ka ce gobe na ƙara yin sallama ban gan ku a masallaci ba. Su ɗauki babu abin da yake da muhimmanci a duniya irin wannan sallah. Amma yau haka muke, duk muhimmancin sallah muna nan ake jam'i ba ma yi. Amma ka duba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Alhamis ɗin da zai mutu ya ɗauki sallah. Alhamis ɗin da zai mutu, Abdullahi bin Abbas ya ce kun san miya ne menene Alhamis ɗin da zai mutu? Abdullahi bin Abbas ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, hawaye suka zuba a jikinsa, ya ƙara numfasawa.
Ya ce wa sahabbai, kun san Alhamis ɗin, yawmul khamis, Alhamis ɗin da manzon Allah zai cika, ranar wannan Alhamis? Suka ƙara kuka, ya ƙara kuka sai da ya so uku. Ya ce Alhamis ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cika, musulmai sun taru a masallaci, sahabbai gabaki ɗaya suna jiran manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito. Manzo Allah bai da lafiya, lafiya ta yi tsanani, rashin lafiya ta yi tsanani har ya kasa tashi. Ya yunkura, bayan ya samu sauƙi ya faɗi magashiyan a sume sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi, bayan ya farfaɗo ya kalli na Aisha, ya ce, ya Aisha, musulmai sun yi sallah? Ta ce, hum yantazirunaka ya Rasulullah. Sai manzo Allah jiran ka suke. Manzo Allah ya ce, to kawo min daro da ruwa in yi wanka in ji ƙarfi a jikina, ko na tashi in tafi masallaci. Ta kawo mar daro, ya watsa ruwa.